Akwai kitabu.
Barka da zuwa da baki masu.
Mun gode, mun gode, mun gode. Bari mu shaida halartar national members na National Budget Group wanda Honorable Waziri yake jagoranta.
PDP, Prince Rukayya Atiku Abubakar, ‘yar Lamiɗon Adamawa, ta ce a yi ma kowa da kowa barka da zuwa, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai kowa gidansa lafiya. Daga can a sama tana kallon ku, ta ce a tafa ma kowa da kai. Prince Rukayya Atiku Abubakar, matan shugaban ƙasa, Allah ta tafa mata.
Muna kiran Yakubu Babawo in yana kusa. Yana kusa. Idan ba zai zo ba mu kira Naziru, yana kusa.
Yanzu lokaci ne domin Jesman, Jesman, come on stage before Yakubu Babawo ya shirya.
Hey, Kaduna! PDP! PDP! Atiku! Atiku ya zo. Okay, DJ, go do am small small. Jesman. All the way, you know. Okay. Carry me dey go. Atiku, carry me dey go the promised land. Carry, let's go. Atiku, carry me dey go the promised land. Carry me dey go. Atiku, carry me dey go the promised land. Let's go, let's go. Carry me dey go. Thank you, thank you, let's go. Carry me dey go. Atiku, carry me dey go. Hey! What are you, let's go. See. See, Saraki, Atiku, let's go. Atiku, let's go.
Kowa, make we just dey happy yo. Two, three, go. Carry me dey go. Atiku carry me dey go the promised land. Hey, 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 hey. Oh, carry me dey go. Thank you, PDP. Tafa mashi, tafa mashi, tafa mashi. Muna ƙara yi ma baban gida.
Nan ba mu samu komai ba.
Za su kawo muku.
Kaduna, you feeling me? I don articulate, articulate. DJ drop it. Kaduna don articulate. Oya articulate. Eh, articulate. DJ drop it. Articulate. I don articulate, articulate. I don articulate, articulate. Everybody don articulate. Kaduna don articulate. Oya articulate. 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 DJ, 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 let's go, go, darling. Yeah.
Yala ɗaya mata magana ta nan ba da memo ko guda biyu ne.
Mene?
Wannan na hannun da lemon nan.
Yeah. One nation, One future, one country, one Nigeria without Atiku.
Babu memo ko biyu ne.
Wai ya kusa karewa na Atiku ne kawai.
Yawa, so mana.
Nigeria work again. DJ, Atiku is the unifier.
In ɗaya gani ya ba ɗaya. Ka miƙa musu kawai.
Unite, Atiku pledge to serve you. Atiku pledge to serve you. Atiku pledge to serve you.
A wannan lokaci gabatar da Ajilan Garu don shi ma ya zo ya rera mana tashi. Jama'a, ɗazun nan mun bayyana muku cewa akwai hamshaƙan mawaƙa da muke gadara da su, muke tinkaho da su. Mun yi magana Adam Zango, haka ne? To yana nan tafe, amma muna jiran Naziru Sarkin Waƙa in yana kusa. A jama'a wanda kuke cikin wannan taro, saboda an yi matsatsi da yawa, an yi cincirindo, an yi cinkoso, an cika makil, saboda haka shigowar ma zai zama matsala. Amma idan kana kusa da Naziru, Dan buɗa musu su shigo, saboda ana son a ji waƙoƙin su, ko ba haka ba?
Ina kujerun? Ina kujerun?
Ga waɗannan bayan Allah da suka kira. Ga Ajilan Garu, shi ma zai zo ya rera mana waƙa. Ajilan taho, a taho ciki kai kuwa.
Allah ya ba
Ina nan tare da ke.
Yau na baka.
Anti, ina nan tare da ke. Ina nan tare da ke.
Ni da abun kunun ban tausayi, ‘yan Najeriya ƙasa ta fata fa, kuma da ganin taron nan jihar Kaduna, ka san bashi ya dame mu, Allah ya mabura an Atiku.
Anti, ka dore musu wannan abu. Okay. Ba matsala. Ana gaishe ta. Ana gaishe ki.
Sun dame mu yau tuwo kuma bashi, bashin nan da kasu sai ya yanzu waƙa muna kane yau Atiku. Waƙa muna kane yau Atiku. Sannan tsaron ƙasa ya lalace, dawo Atiku gyara shi maka. Takarar zama gwamna, Isa Ashiru sarkin bai. Idan ka ganin da babban mota, sa ka da Alhaji na gode. Sono ka zo magana ta yi daidai.
To, ga Atiku ma ya shigo.
Sono ka zo magana ta yi daidai. Ga Barista Ibrahim Kale. Ga Barista Ibrahim Kale.
Mun gode, muna godiya, muna godiya. Ya zama wajibi mu shaida zuwa shugaban wannan taro, shugaban wannan kwamitin taro, wanda ya tara wannan taro, wanda nauyin wannan taron yana taya a wuyarsa, His Excellency Dr. Mukhtar Ramalan Yero. Sannan akwai Distinguished Senator Shehu Dan Sani maganin mai garaje.
Candidate, candidate. Candidate.
Maganin ɗan ƙoƙo. Sannan muna wa gajeren kusan ya kun zuwa barka da zuwa wannan wuri shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, Honorable Felix Hassan Hayat, gajeren kusar yaƙi.
Ba su san ma Atiku ya shigo, candidate.
Kowa ya da gajere bai taka kunama ba wani. Sannan Security Committee Chairman, His Excellency Alhaji Dr.
Atiku, Atiku.
Sani Muhammad Abbas.
Ba sa communicating.
Muna godiya. National Leader, muna gaisuwa.
Candidate ya zo, da Allah ku sa kiɗa.
DJ, DJ, sakashi, sakashi. Yakubu Babawo, Yakubu Babawo, please.
Kai,
Yi ma matasa na ƙara gaya maka don Allah ku riƙa Da baya, dan Allah ku riƙa kusa da baya, ku ba shi haɗin kai da goyon baya.
Atiku ya zo.
Mutanen bai jam'iyyar PDP ne, mun gode.
Ga Atiku nan.
Thank you. Thank you.
Saukar ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar.
To jama'a, wanda ake jira ya iso. Albishirinku, albishirinku jama'ar Kaduna, albishirinku jama'ar Najeriya, wanda ake jira ya iso. Yanzu yanzu za ku ga shugaban ƙasa da yardan Allah mai jiran gado, shugaban ƙasarmu na gobe, Wazirin Adamawa.
Kai ma I'm working with the national chairman. Oga, not me, my Oga is here.
Where's your guy?
Deputy national chairman, why are you telling me I'm
Atiku Abubakar, Najeriya, Najeriya, Najeriya! Wannan rumfa na yamma ba mu ji kun amsa ba.
I'm doing live.
Najeriya, Najeriya, Kaduna fa, Kaduna fa!
Official angle of the party.
To jama'a, a daidai wannan lokaci muna son a natsu. Matasa, an umurce ni da in shaida muku daga wurin National Youth Leader na wannan party cewa da Allah a yi biyayya.
Kai, El-Rufai, ka gani?
Da Allah Da Allah a
Kun ga abin da ake tsoro, sun turo yara sun kori jama'a.
Hey, wetin be that?
Na El-Rufai, he send them.
El-Rufai is there.
They send crowd, they send thugs to pursue people so that they take picture.
El-Rufai.
But he can't succeed. We already made what we want.
Wow.
Da ya turo ko? Ba ga abin da El-Rufai ya turo su yi ba.
Ya 100%.
Oh, okay. Doctor. Sorry, ina son tsaya jikin nan ne. Alhaji, mun san kasuwa, mu mun san sharrin abin nan. Ai abin da suke nema su ɗauki hoton nan. Su ɗauki hoto ne. To ai ba dama rigiman nasu ne.
Yan sara suka group kowa da group.
Ai haɗa faɗan za a yi a gurin.
Sha ta wuce geji.
Ba muna magana ga wani.
Inda ya sa ka gane wanda zai sara suka zai yi ne wanda in yayi ya gudu kawai.
Yanda in yayi za a
Haka kaurayen masu kai sun aka ba. Amma haka mutum ya tsaya nan ya jajirce. Wallahi na
Ka gani? Oga, kana wani wannan ne aka kai mun sara? Haba, kuna Kaduna? Ka ga abin da suke yi? An turo su ana gaya mutane suna hannuwa wannan yara.
Duwatsu ai suka fara jefowa kafin suka shigo. A yayin yanzu haka da muke ciki, 'yan Rufai ya turo 'yan ta'adda su tada taron PDP. Za ku ga jama'a a can suna guje-guje. Yawwa, an tura SSS. An tura. Ku je can kuma ku gyara mana guri, kun zo nan kuna. Instead of su je can su gyara guri, sun zo nan suna koran jama'a. Me kun su je baya su yi aikin kun zo. Ai shi sa cikin shigowa shi ai da ba su yana.
PDP! PDP! Kowa ya dawo! Kowa ya dawo! Mun lashe takobi, ba gudu ba jan da baya.
Sai Atiku.
Jama'a, jama'a, za mu zauna, za mu yi taron mu, kuma da yardar Allah za a yi lafiya, za a gama lafiya. PDP! PDP! PDP!
Su ne, su ne.
A'a, wannan namu ne.
Ana gaya wa shi
Yanzu muna
an zo da su a nan. Wannan akwai ta wata
Wayannan namu ne, wayannan namu ne.
Ina gaya mai.
An zo da wancan ne, wayannan namu ne. Wayannan su suke koran wancan.
To wannan ba yanzu suka zo ba?
A wayannan da suka zo, yanzu aka zo da su.
Kuma su ma tsoron suke ba mutane. Gashi nan da yi. Su ka gani? Ka gani? Suna shiga cikin ɗan uwan ne su limo. Sai sun shiga. Kaga dutsunan, kaga sun fara haka suke.
Wasan tauri. Ka yi haƙuri.
Gara bala. Gara Atiku. Gara Atiku. Gara Atiku. Gara bala. Gara bala. Gara kunu. A sa sai mun ba ta wuta ne. Ana gaya wancan.
Wallahi su rosa aka yi. Matsala abin da ya kamata da su yi, jami'an yanzu su mana su kira GTF. Yanzu ana kira GTF minti 10 yawa. Na rantsa da Allah ya sun wata. Ana gaya maka.
Atiku, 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 Atiku.
Atiku! Muke so! Atiku muke so!
Yara wa kuke so?
Atiku muke so!
Mata wa kuke so?
Atiku muke so!
Mata wa kuke so?
Atiku muke so!
Uban kuturu ya yi kaɗan ya hana mutane. Uban kuturu ya yi kaɗan ya hana taro.
Gaskiya ne!
Mu ne ɗan Kaduna, mu ne.
Gaskiya ne! Ba wani shege!
Za mu yi taron mu, za mu yi mu gama lafiya, kuma uban kuturu ya yi kaɗan.
Haka yake! Uban kuturu ya yi kaɗan!
Za mu fara da addu'a. Za mu fara yanzu da addu'a. Muna neman Allah Shaibu zai buɗe mana taro da addu'a.
Ba wani shege!
Shaibu zai buɗe mana taro da addu'a. Kuma za mu ba ciyaman na PDP Kaduna State, wanda shi ne ciyaman na ciyamomi, zai mana addu'a na Kirista.
Eh, ai ina son alatin duka abubuwan da ke faruwa ne daga gefen hagu. Ina so ne alatin duka abubuwan da ke faruwa ne. Wallahi.
Allah mai rahama, Allah mai jin kai, Allah mai iko.
Shi ne kawai dama abin da gani na ofiya. That was why I called you.
Shi ga wanda ke so. Ya Allah, ga shugabanmu Atiku Abubakar, Allah ka bashi mulkin Najeriya. Allah ka bashi mulkin ƙasar nan. Ya Allah, muna roƙonka, ga gwamnan mu Isa Ashiru, Allah ka bashi gwamnan jihar Kaduna. Ya Allah, daga sama har ƙasa, Allah ka ba PDP nasara. Allah ka sa yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Yadda muka zo lafiya, Allah ka mai da mu lafiya. Duk wani buƙatar na alkhairi, Allah ka biya mana.
Wasu Naziri sarkin waƙa. Sai mun ba ta wuta, je ka hau. Je ka hau mu ba ta wuta.
Kaga an fara ma haka, ai ka ci zaɓe.
Asking all of us to stand at attention while we sing the second stanza of the national anthem. After the count of two. Thank you very much. Please, this is a national event that we have to observe. Please, we are going to sing the national anthem after the count of two. One, two. Arise, O
Isa.
Ina so in gaya muku abu guda ɗaya. Tunan bakwai ga Hello, ina so in gaya muku. Tunan bakwai ga wannan wata muka yi muka rubuta takarda, muna neman amfani da Ahmadu Bello Stadium. Aka ce za a ba mu, ai ta wasa da hankula domin sai da aka taru sai jiya suka aka bayar da domin ku zo ku mara mu president. Ina so in tabbatar muku cewa PDP naku ne, Nigeria naku ne, Atiku yana zuwa,
Now?
Ashiru yana zuwa, ku
Wa alaikum salam. Sorry, I missed your call. Hello?
domin ba wanda ya isa ya fice muku Nigeria. PDP! PDP! Allah kai mu ranar zaɓe, Allah kai mu ranar zaɓe, Allah kai mu ranar zaɓe. Na gode. PDP! Ko suna so ko ba sa so za su tafi. Ko suna so ko ba sa so za su tafi. Ko suna so
Ko ba sa so za su tafi.
Ko suna so ko ba sa so, a tafa PDP. Jama'a, za mu kira limamin siyasa a A tafa Makarfi! Ladies and gentlemen, the PDP is a very organized party. It is a disciplined party. When they applied for rally in Akwa Ibom, the governor of Akwa Ibom released the best stadium in Nigeria for APC rally. Today we applied for the use of the Ahmadu Bello Stadium. They refuse us and they have sent thugs here to come and show what APC is made of. But I know that the PDP is resolute. Nigerians are resolute. Who will you vote for? Who will you vote for? May I have the singular honor now to bring to the microphone the former performing governor of Kaduna State and the former Vice President of the Federal Republic of Nigeria, Alhaji Namadi Architect Sambo.
PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Nigeria!
Baba Atiku! Baba Atiku!
Sam, Sam. Abeg, find person this one.
Ladies and gentlemen, what we are seeing here in Kaduna today is a demonstration of the criminal attitude of the party. They have tried everything and they know they have nothing they can use against the PDP. They manufactured a lie and said our presidential candidate made a statement yesterday. They mischaracterized the statement of our candidate. Atiku is the greatest unifier that has come out of Nigeria. If you agree with me, please clap for Atiku. Atiku is the most detribalized candidate among all the candidates in the 2023 presidential election. Some of Atiku's children, he has half Yoruba children, he has half Igbo children. So he spoke and said he wanted a pan, is a pan-Nigerian. But because they suffer from limitation of vocabulary, they do not understand the meaning of pan-Nigeria. And he has demonstrated that it's a pan-Nigerian. That is why there is no discrimination in all his factories, in all his institutions, in his university. Christians are employed there, Muslims are employed there, Igbos are there, Yorubas are there. How can he make such a statement when an Igbo man is his vice presidential candidate? How can he make a statement like that when his personal physician is an Igbo man? How can he make such a statement when Dino Melaye is a Yoruba man? So we want to say that they are being driven by desperation, and whether they are desperate or not, Atiku, by the grace of God, is the next president of the Federal Republic of Nigeria. Ladies and gentlemen, may I have the singular honor to invite to the microphone the gubernatorial candidate of the PDP in Kaduna State, and by extension, by the grace of God, the next governor of Kaduna State, Alhaji Honorable Isa Ashiru. He is to be followed by the governor of Sokoto State, who doubles as the chairman of Governors Forum in Nigeria and the Director General of the PDP Presidential Campaign Council, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal. Please, I want to appeal that those of us on the stage to please now go back to our seats. We want to decongest the stage. Please, those of us on the stage here, everybody, please, you want to go back to your seat. We are decongesting the stage.
ADC yana causing damuwa da Allah.
Please, please do not the stage, please.
Ya za ka kana koran mutane? Ba wani bai san damuwan da zai samu mana ba. Duk yanda APC suka samu guri ne.
Kaduna! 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 Kaduna!
Obaseki. Ga su Obaseki. Komanda, ga VIP nan zuwa. Ali Bidin Zamu. Leader, leader, leader. Ga duyewa.
Ya addabe mu, haka ne, haka ne, muna bacci da idon mu biyu, muna yi, muna so ya taimaka mana akan wannan. Na biyu, akwai magana na hanya daga Abuja zuwa Kano, ta riga ta zama bala'i. Muna kira gare shi ya duba wannan. Ga talauci ya addabe mu, haka ne, ga talauci ya addabe mu, haka ne, muna so ya duba wannan. Ga ilimi ya taɓarɓare, haka ne, akwai lafiya, akwai lafiya, to Allah ya isa. Ku ce Allah ya isa. Allah ya maida musu da aniyarsu, aniyar su ta bi su, aniyar su ta bi su.
Kaga abin da kaga abin da Yoruba ya zo mana.
Zai ci uban shi.
Koran mutane.
Sai an kama shi. Muna shiga za a tafi shi.
Wallahi Allah ne ya rufa mana asiri. Mutane fa cike ake
Na gani mana. Ba ina nan wurin.
Wani yanzu yanzu ka zo da so ba su.
Tun da Dukkan mu kowa ya zo na zo.
Eh, amma to ai ni na tunanin ka wuce airport.
Ok, da cewa wayannan sauke wannan je airport, kai sai da na awa 2 a gate ban samu mun shiga ba.
Your Excellency, we welcome you to Kaduna State, the state that was showing solidarity for 203 months of patriotic Nigerian contest for presidency. We welcome you to Kaduna State, the state that gave you the highest vote in 2019 election. We welcome you to Kaduna State, the state that gave you the highest percentage of vote in 2019. Your Excellency, I want to lay this request to you before you. When you get to the president, his support, we want you to revive the textile industries in Kaduna State.
Gaskiya ne. Saka mana ne.
We thank you very much, Your Excellency, for giving us the opportunity to speak on behalf of
Allah su daina ba baraka nan. Su ba mawaƙan nan su kawo mutane kusa da Allah. Ni ban san me Dino yake ba.
Ana ƙasa bizo nan kira barka. Nan ne ka taɓa zuwa karuwa kira barka. Eh?
Ya san budurwar shi.
Me ka ce wannan?
Yana raina budurwar. Women leader ya kamata su ba. Tana nan.
Liyaliya kenan ko?
Eh. Wannan makin kamar sun daina aiki.
Doka ba sun yanyanke su.
Yan daba sun yi yawa.
Atiku kawai, Atikun dai. Atiku kawai, Atikun dai.
Ai bujin protocol. Ai ta zauna kujeran vice president. Kujeran vice president. Barka ta zauna kujeran vice president. Barka.
Rainin ma. Sa wakan da Allah fula tafi.
Atiku kawai, Atikun dai. Kawai Atikun dai. Kuma ku ce sai Atikun dai. Wata cewa wai na riƙe da tutar amala da kuku ce can ba ku ɗan abin da na riga hujja ba. Da kakanmu kaga dole a yi nisan wasa. In yana damu mu muke riƙe ƙwarya nasa. Yanzu ma haka hodin shi mun rage mun koye shi so muke yayi ambaliya mu samu.
PDP a tafa mishi, a tafa mishi. Yanzu zan kira kowa ya san shi.
Naziru Sarkin Waka.
Kowa ya san shi. Naziru.
PDP! PDP! Najeriya! Najeriya! Kaduna fa! Kaduna fa! To ga wannan a akwati. Mu gani a akwatu. Ita tafiyar sai an fidda uwa.
Kasar nan. APC. Sai mun ba ta wuta.
Sai mun ba ta wuta. Sai mun ba ta wuta. Sai mun ba ta wuta. APC. Sai mun ba ta wuta. APC. Sai mun ba ta wuta. APC. Sai mun ba ta wuta. Allah ya samu dace. Da Allah ya yadda muka fito kanmu da kwarkwatan mu. Allah ya samu
Sa kul wakan mana ko an ɓata ne.
Najeriya sai PDP insha Allah. A yi haƙuri, kayan mutane suka lalace. Kan kusan ganga na masar tafiyar Atiku shi ne zai gyara ƙasa. Ita tafiyar sai an fidda uwa.
Kasar nan sai mun ba ta wuta. APC sai mun ba ta wuta. Mun kuma mun ma kai ta ruwa. Ya amsar maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa. Yayi ma tafiyar.
Sabon launin tafiyar Allah kai ne jigon tafiyar. Allah ke kai kusa ne kai ba.
Wani Allah kawo nesa kusa.
Sanya
Sai an da uwa. Ƙasar nan. APC.
APC. APC. Mun kuma mun kuma mun ma kai ta kusan da
Ga amsar maganar Atiku shi
ne zai kara ƙasa.
Jama'a a ba shi gudunmawar tafi. Ba da bata lokaci ba, kafin a kira mai gidanmu ya magana, akwai wannan shahararren mawaƙi, shi ma sunan shi
Ali Jita.
Ali, Ali. To in kuna so ya muku waƙa, ta ba mishi.
Na faɗa da ƙara wanda ya
So ka kaso shi, wanda ya ƙi ka ka ƙyale shi.
Mun ƙyale canji ko? Mu canja canji, iye, mu canja canji, a mu sake tsari,
Gara mu sake tsari ƙasar.
A busa tashi, na ce, a mu ba su kati.
Gara mu ba su gari.
Wai ina dalili?
Ƙasar mu a ce muna shan wuya.
A mu ba su kati,
Gara mu ba su kati.
A mu ba su kati, ƙasar mu, mu ba su kati, ƙasa Atiku ne zaɓin mu. Jama'a, mu canza canji, mun san halin da ƙasar take ciki, saboda haka sun ce a canza canji. Mu kuma muka ce canji canji, mu canza canji. Kun yadda? Najeriya! Najeriya! Kaduna! Allah ya tabbatar mana da su. Na gode.
A tafa Ali. Yanzu za mu gayyaci Madugu sarkin aiki, wanda gaba ɗaya ya mai da Sokoto London, Matawallen Sokoto, Matawallen sarkin musulmi, Matawallen sarkin musulmi, Director General na campaign, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal.
PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Kaduna ba! Kaduna ba! The national chairman of our party, our presidential candidate, and the president of the Federal Republic of Nigeria, May 29, 2023, by the grace of God, and his running mate, his vice, our leaders, great party men and women of Kaduna State, thank you very much for this very, very warm welcome and for this very, very magnificent crowd. On Wednesday, news broke out that PDP had suspended its rallies in Nigeria. We had to issue statements that that was fake news manufactured from the fake news laboratory of the APC. And we are here in Kaduna today.
MC, MC.
We have just witnessed yet another effort to throw spanners in our works. They will fail, and they have failed. They will continue to fail by the grace of God. They do not want us to continue because they are not prepared. They have not even constituted a presidential campaign council, let alone kickstarting or flagging off their campaign because of infighting.
Kundus.
They are busy fighting themselves. We are here in Kaduna, the political capital of northern Nigeria, and we are indeed very happy to be here. I believe that the people of Kaduna have seen and have felt the impact, of course, the negative impact of the APC administration in Nigeria. All the textile industries in Nigeria have been closed down.
Virtually all manufacturing factories in Kaduna are out of function. When Atiku Abubakar is elected, by the grace of God, we shall bring back all of those factories and manufacturing in Nigeria. In any case, part of the agenda of Atiku Abubakar of resetting Nigeria is growing the economy. And you can only grow the economy when you grow the production center and the production subsector and manufacturing. Atiku Abubakar, his administration will ensure that by the grace of God, we reinvigorate and re-establish our industries for economic growth, for jobs to be created, and for all of us to have what to do. So the people of Kaduna, we beseech you to come out en masse and vote for Atiku Abubakar. Jama'ar Kaduna, jiki magayi, jiki, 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 jikinku ya gaya muku. Saboda haka a fito ranar zaɓe a zaɓi Atiku Abubakar, a zaɓi Isa Ashiru da duk 'yan takarar jam'iyyar PDP a wannan jiha. Muna godiya da wannan taro da aka yi muna, muna tabbatar muku da cewa idan Allah ya ba mu Atiku Abubakar, gwamnatinsa za ta farfado da tattalin arziki da sha'anin ilimi da sha'anin noma a cikin wannan yanki, wanda mun tabbatar shine abin da muke tinƙaho da shi. Mun gode, wassalamu alaikum. PDP, PDP, Nigeria, Kaduna.
A tafa mishi. Jama'a, don Allah, apart from the former Vice President, Governor Makarfi, Governor Yero, please, and the chairman PDP Kaduna, every other person on the stage, please go back to your seat. Go, you have to move down. Please, everybody move down. Please, everybody, as I'm speaking, that jama'a, da Allah ku yi kasa duka gaba ɗaya. Everybody, everybody. Please, everybody move down. Please, everybody move down. Apart from the cameraman, every other person, please move down. Please, everybody move down. Please move down. Please, everybody. Everybody move down. PDP! Everybody, please, irrespective. Just if I did not mention your name, just move down. Please. Please, before we call the next speaker, we want everybody down, please. Dana, go, Dana, hey, everybody here should move, please. Dana, go ahead. Please. Dana, please. Kudan, Kudan, Kudan. Please, everybody down. Dana, everybody. Jama'a, APC ta isa ta kore ku, sun isa su kore ku. Da ana sai da biredi naira 120, yau biredi ya zama 1,000. Wannan za a sa mata wuta. Yawa, wannan za a sa mata wuta, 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 a sa mata wuta. A tafa PDP, a tafa PDP. Yanzu za mu gayyaci national chairman na party mu, wanda ya yi tsohon minista, Senator Are we going to win? Let me tell you, the APC has failed. They have failed woefully. And they don't want us to take over and then reconstruct this country. We are going to rescue this country whether they like it or not. Because the party is in the heart. The party is not on the street. Anything they do, resist it. Make sure you organize. Party or PDP is in everybody in Kaduna State. In the last election in 2019, PDP got the highest vote in this state. In 2022, you are going to double the vote you got in 2019. Are you not going to double? In 2023, we are going to double that vote. Let nobody deceive himself by distracting you that we are going to. They have been doing everything to show that this party is united and is divided. Are we divided? No. We are a united political party. We are going to win all our five elections. House of Assembly, governorship, House of Representatives, Senate, and above all, we are moving to the Villa by voting massively for President Atiku Abubakar next year. Make sure you carry your PVC and make sure that you win everywhere. Jama'a, assalamu alaikum. To, wannan taro wanda kuka nan, wani nan iska sun zo suna so su cire wani a nan su fita. Ba wanda zai hana ku zaɓe wanda za ku zaɓe abokina Atiku Abubakar. Shi ne zai gyara muku kasa. Kowa da kowa ya san cewa yanzu ƙasarmu ya lalace, ya lalace da gaba ɗaya. Akwai yunwa, ko kana bin hanya za a kama ka, a zai sa ka sai ka biya kuɗi. Wannan kasa muka so ba. Kasa da muna so kowa ya zama lafiya. Ba za a zama lafiya ba ne? Ba za mu gama da yunwa ba? Lokaci da PDP sun kama mulki, akwai yunwa a ƙasarmu? Akwai yunwa? To, haka ne za mu dawo, mu gyara kowa, mu gyara ƙasa, kowa zai mu samu aiki. Ko nan Kaduna, ka san textile namu an kulle su gaba ɗaya. Yanzu mun dawo, za mu gyara su, za mu gyara su kuma za mu samu aiki, za mu gyara makaranta. Kawanci wannan gwamnati an rufe university wata 9 ba su buɗe ba. Irin wannan gwamna ne kuna so? Mu ba za mu yi haka ba. To, a ba mu goyon baya, zaɓe Atiku, zaɓe Ashiru. A Kaduna Ashiru ne za ku zaɓi kaji ko? Saboda haka, na gode muku, ku koma lafiya, ba abin da zai damu PDP a ƙasa mu. PDP! PDP! Thank you.
Jama'a, a tafa wa chairman. Chairman ya yi turanci, sai na ga ɗan Tibi kuma ya yi mana Hausa. A tafa wa chairman. Ba da ɓata lokaci ba, yanzu zan kira gwamna wanda ya aiki irin wanda ba taɓa yi a Delta ba. In na ce muku Okowa, sai ku ce na kowa. Okowa!
Ka tura min nan ma.
Okowa! Jama'a, a tafawa mataimakin shugaban ƙasa mai jiran gado, Senator Dr. Ifeanyi Okowa.
Na kowa.
PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! I want to use this opportunity to thank all our leaders in Kaduna for what I see here this afternoon. We are privileged today to have a presidential candidate who believes in Nigeria. Among all the presidential candidates, he is the only pan-Nigerian who believes that both the North and the South must work together for the good of all of us. I will thank God for the life of Atiku Abubakar. I am happy and privileged to be his vice presidential candidate because I know that he has a solution to the problems that we have in Nigeria today. With Atiku Abubakar as president, we will not go back to our beds very hungry. We will not be poor because he knows what to do to make us work and to enable each and every one of us have a place to work and to earn money. And that is what we need in Nigeria today. Atiku Abubakar is a man who is ready to ensure that the insecurity that we have in the land is no more. And we thank God for his life. But I bring you greetings from the south of the country. Those of us in the south, in the south-south, in the southeast, and the southwest, we are ready to vote for Atiku and the PDP. And by the time the results come out in February, they will see that the PDP will win in the south-south, the PDP will win in the southeast, and the PDP will win in the southwest. When we were going to Osun just 3 months ago, they were saying, "Ah, PDP cannot do anything." But when the result came out, PDP won Osun State, the whole state of the presidential candidate of the APC. That shows you how strong the PDP is. I'm proud of what I see. The people of Kaduna are happy with you. And I'm sure that you will, that all the votes from Kaduna goes to the PDP because we are ready. And by the grace of God, we shall win the elections. And we will all be happy for it because we will not go back hungry. There are people, our children, particularly our youths, we ensure that they are able to get jobs. We ensure that they are able to go to school. May God bless the people of Kaduna State. Nigeria! Nigeria! God bless you all.
Kai, Ima, ka je, oga yana neman ka, oga neman ka yake.
Jama'a, a ƙara wa APC, mai ɗan Kaduna APC, a ƙara musu Allah ya isa sau uku. Yanzu za mu kira wanda zai mana comedy, za mu ba shi minti 1. To.
Ita tafiyar, ita tafiyar, ita tafiyar, ita tafiyar ƙasar nan APC, APC, APC. Mun kuma mun ma kai ta kusan nan ga amsar maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa. Ba ta wuta, sai mun ba ta wuta. APC, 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 APC.
Kai, da Allah ka daina kira wani APC.
APC sai mun